أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan matakan gaisuwa, shugaban zama, Prof, iyayen taro, shugabannin wannan haɗaka mai albarka, da shugabanni na branch-branch, ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, maƙagin halittar mu, mamallakinmu, wanda shi yake gudanar da lamarinmu yau da kullum, shi kaɗai cancanta a bauta masa. Cikin yardarsa da ikonsa da buwayarsa ya ba mu dama muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'an Federal Low Cost a cikin garin Bauchi, yau wunin Lahadi 23 ga watan Arrabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445, 8 ga watan 10 2023, domin taro na zango-zango da wannan haɗaka ta mata masu albarka suke yi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara datar da su kan ayyukan daidai. An ce in yi magana akan shugabanci a musulunci. Lokacin da na ga wannan topic aka ce in yi magana a kansa, to sai na fara wani nazari, na ce a'a, to shugabanci a musulunci kuma lecturer mata za a yi. Gashi a musulunci ko in dai shugabanci ne na gaba ɗaya mace ba ta yi. To amma sai na ga an yi wani dabara, sai aka ce yaya za a yi a samar da jil, ma'ana generation nagari wanda za su zama shugabanni nagari a cikin al'umma. Sai na ga cewa lalle abin yana da muhimmanci a wannan kan, domin iyaye su suke haifan duk wani shugaba. Babu wani shugaba a duniyar nan face mace ce ta haife shi. Karewar shugabanci dai kace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mace ce ta haife shi. Da haka duk wani shugaba ko man adalcinsa, kowane irin shugaba ko man zaluncinsa, kowane shugaba ko man ƙwarewarsa, kowane shugaba ko man rashin ƙwarewarsa, mace ce ta haife shi. Sai na tuna da faɗin baitin wani malami da yake cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta jilan tayyibal arkani. Yace uwa fa jami'a ce, jami'a ce. Ka san a jami'a ba wanda ba yayewa. Jami'a kowa yana graduation a cikinta, da na kirki da na banza da na gari da ba na gari ba, kowa yana fita a ciki. To haka iyaye mata suke. Duk alkhairin da aka samu to daga wajensu ne. In sharri ne ma to ba sa rasa hannu a cikinsa. To sai daga cewa lallai wannan topic ɗin yana da kyau a wannan gabar, duk da cewa ban samu isasshen lokaci gaskiya da zan yi rubutun da na so a ce na yi ba, saboda gwargwadon lokacin da aka gaya mun ban samu isasshen lokacin da zan yi rubutun da na so a ce na yi ba. To amma dai Larabawa suna cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda ba a samu duka ba, to ɗan kaɗan ɗin da aka samu ba za a rena shi ba. Allah ya datar da mu, abinda za mu faɗa mu faɗi daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
Matakan da gaɓoɓin da nake so in yi magana a kansu a gurguje. Gaba ta farko shine meye shugabanci. Gaba ta biyu, meye muhimmancin shugabanci a mahangar musulunci. Gaba ta uku, menene falalar shugabanci a musulunci. Gaba ta huɗu, meye abin tsoro a cikin shugabanci a mahangar musulunci. Amma gaba ta huɗu ko ta biyar kenan ko? Gaba ta biyar, menene musulunci yake nufi da shugabanci? Ma'ana menene ajandar da musulunci yake so shugabanci ya zartar? Me abin da ake so ake tsammani a samu a wajen shugabanci a musulunci? Na shida, menene abin da zai kai zuwa ga wannan buƙatar shugabancin a musulunci? Sannan abu na uku, abu na bakwai na ƙarshe, yaya za mu yi mu tarbiyyantar da matasa masu tasowa su fahimci wannan mas'uliyar ta shugabanci da muhimmancinta da irin gudunmawar da ya kamata su bayar, kuma ta yaya za su yi in sun zama shugabanni su zama shugabanni na gari. Wannan ita ce gaba kuma ta ƙarshe insha Allah ta'ala. Ina roƙon Allah ya datar da ni. Abu na farko, shugabanci a musulunci. A musulunci kalmar shugabanci tana zuwa da ma'anar al'imama. Kalmar imama kuma wadda ita ce ake fassara ta da shugabanci, ma'anarta tana da faɗi a musulunci, wanda a cikin ma'anarta ma za ka iya hangowa gudunmawar da shugabanci ya kamata ya bayar, da kuma irin hanyar da ya kamata a ce shugaba ya bi don ya tabbatar da abin da ake so ya tabbata ta hanyar shugabancinsa. Sukan ce al'imama ma'anarta al-qudwa, abin koyi. Sukan ce al'imama ma'anarta at-taqaddum, yaya ci gaba. Akan ce al'imama ma'anarta alhidaya, shiriwa. Akan ce al'imama ma'anarta shiryar da wani. To duk waɗannan idan ka tattara su suna dunkuluwa a ma'anar shugabanci. Shi shugabanci a musulunci kenan ya ƙunshi wanda za a ce wannan shine jagora, kuma ya zama shine abun koyi, kuma ya zama shiryayye ne shi, kuma ya zama mai shirye da mutane. Haka ake so ya zama shugaba. Duk abin da aka baka shugabanci ko aka naɗa ki shugabanci, to ki rinka tuna wannan a ciki. Ke ya kamata ki zama abar koyi, ya kamata ki zama mai kawo ci gaba a cikin wannan shugabancin, ya kamata ki zama shiryayya, ki yi ƙoƙarin shiryar da mutane ta hanyar wannan shugabancin da aka baki. Wannan shi ake cewa shugabanci a musulunci gaba ɗaya. Gaba ta gaba, muhimmancin shugabanci a musulunci. Duk mai hankali ya san cewa ko babu aya babu hadisi, ka san cewa shugabanci abu ne mai muhimmanci. Shi yasa da masu imani da marasa imani duk ba sa zama ba shugabanni. Wata baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala, hatta cikin dabbobi Allah Maɗaukaki baya barin su kara zube, su ba da shugabanni a cikinsu. Jama'at, dabbobi, hayawanat. Ga wani lokaci abin nan zago ya damu wasu mutane a gonarsu. Akwai wani shuri a kusa da wurin, zago ne a ciki, sai ya ta fitowa yana sassare musu gona, yana sassare musu amfanin gona. Wani mutumin ƙauye dattijo sai yake cewa duk maganin da za ku yi wannan zagon ba za ku rabu da shi ba in ba hanya ɗaya kuka bi ba. Ya ce wace hanya ce? Suka ce ku tone wannan shurin. Idan kuka tone shurin za ku samo babban su ogan yana can a ciki, shine shi. Kuna cire shi a tone ramin, suka samu wani babban zago guda ɗaya a ciki can. Abin mamaki, suna cire wannan zagon shikenan duk zagon nan suka bar wajen gaba ɗaya, saboda an ɗauke shugabansu duk sai suka bar wajen. Kaga wannan yake nuna hatta generation ɗin dabbobi Allah maɗaukaki bai bar su su zauna babu shugabanci ba. Allah maɗaukaki ya ce ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum.